Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku cikin shirin Tauraruwa tare da ni Nafisa Abdulkarim. A cikin shirin Tauraruwa muna tare da ƙwararriya a fannin gyara 'yan mata da amare, mai da tsohuwa yarinya da kuma mai da yarinya 'yar bebi. Ba tare da jan ku da nisa ba, ku biyo mu cikin zangonmu na farko cikin shirin, inda za ku ga wace ce tauraruwar tamu, me take yi kuma ya ta fara abin da take yi. Ku kasance da mu.
Sunana Bahijja Shehu Bawa, ana kira na BJ. Na yi primary school a Lufaloy School, na yi secondary school a Gateway International School, sai na university a Linton University, Malaysia. A nan Malaysia na koyi makeup. Na gama day school a 2011. Yanzu nan ne ɗakin da nake yi wa amare da 'yan mata kwalliya. Wayannan ne brushes, dan ba da hannu ake amfani da ba. Ga jan bakuna, ga foundations, ga powders, ga su eyeshadows. Wannan humra ne na siyarwa ne. Ga abin cire ƙuraje, wannan ma na ƙuraje ne, wannan ma duk na fuska ne. Sai su jan bakuna da abin cire makeup. Dan shi ma yana da remover ɗin shi. Na samu nasarori da yawa har ya bani mamaki gaskiya. Na yi inspiring mata da yawa gaskiya. Za ki ga iyaye sun zo da yaransu su ce da Allah ki koya musu makeup. Kuma an min interview daga Daily Trust, NTA da kuma Abuja Times. Ina ganin wannan nasara ce matuƙa. Ina da ma'aikata uku, ɗaya mace ce, assistant ɗita ce. Su kuma biyun maza ne, su ne suke ɓangaren wurin sai da kaya. Gaskiya da dai ba na sa ko kwalli. Sai na zo gida hutu, aka na ga an zo daga Abuja an yi kwalliya, an yi da tsada sosai. Sai na ce gaskiya ni zan yi wa kaina da bikina. Sai ake ta dariya saboda abin dariya ne gaskiya. Bana mutumin da baya sa ko powder ya ce zai yi wa kanshi wannan kwalliyar. To dariyar nan da ta sa da aka mun shine ya sa na je na koya. Kuma ba wai na koya ba ne don in yi wa mutane dai gaskiya a lokacin. Na koya ne wa kaina. Da na dawo gida sai na samu idea ɗin daga wurin aunty na. Shikenan kuma daga nan sai iyayena suka ce to tun daga inda interest ɗina yake, to why not ba zan yi amfani da wannan ba. Shine aka bani jari daga gida. Shine na buɗe wurin nan. Na samu ƙalubale da yawa zan ce, amma wasu daga ciki shine akwai wani abun waje da ake yi, aluminum panel. Shi wannan da na zo yi, na rasa inda ake a Kano saboda na riga na ɗora wa gurin buri ya kai wani standard inda na saba gani a can Malaysia. Sai daga baya tukunna sai Allah ya haɗa ni da masu yi daga Lagos. Kamar wannan ma yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Kuma samun kayan kafe-kafe na shagon shi ma haka. Kamar shi wannan abin da zan sa a waje, aluminum panel, shi kawai a airport na gani masu yi. Fortunately for me. Wannan kuma kayan kafe-kafe shi ma duk daga baya dai na sami wannan, na shawo kan wannan matsalar. Sai kuma gurin ɗaukan ma'aikata.
Shi ma dai na nema, na nema dai, amma akwai irin yanayin wanda nake so. Shi ma sai daga baya dai Allah ya haɗa ni da su. Na samu nasarori dai da yawa, amma wanda nake tunanin su ne gaba gaba. An min interview da NTA da Daily Trust, sannan kuma Abuja Times, su ma sun yi running a profile a kaina. Architecture nake son yi.
Ki karanta.
Matuƙa wannan kowa ya san ina son zama architect. Na zo na yi jami'a kuma ban yi shi ba, amma yanzu shi nake so in fara.
Kina so ki fara yanzu?
Eh, ina architecture, ina wannan. Gaskiya ina son duk inda aka kira sunan wata daga cikinmu ko wasu daga cikinmu ce daga arewa ne gaskiya. Kuma ni ma ina jin daɗi da aka sa abubuwa na a wurare. Kaman akwai kwanaki da aka yi wani abun top 5 makeup artist a Nigeria gaba ɗaya. I was number 5, ina ciki. To wannan it's da daɗi gaskiya. Kuma a ce daga arewa nake. An yi selecting ɗinka daga ayyukan da kai. Da wanda zai pushing ɗinmu. Bamu da wannan pushing ɗin nan da za ka yi succeeding. Wannan sai a ce ai kamar makeup artist ɗin mu, sai a ce ai wata sake take wa kwalliya na kuɗi irin wannan. To we don't have wannan zeal ɗin. Bamu da wannan zeal ɗin. Amma yanzu ana samu gaskiya. Ana samu saboda mutane da yawa suna learning photography, masu ɗaukan hoto, video coverage, DJ, duk ana yi. Babbar shawara dai da zan ba da shi ne, ko waye duk za ka iya. Tunda ni ma daga zero na fara. Imagine mutumin da baya sa kwalli yake wa mutane kwalliya har ake paying ɗina. Practicing kuma kana yi, kana yawan yi, za ka zo gurin.
Muna gidan kwalliyar BJ. Ya kuka gani masu kallo?
Barkanmu da dawowa. Amma kafin mu ɗora, bari mu je ɗan takaitaccen hutu. Sannan muka dawo sai mu ci gaban Allah yadda. Ku kasance da mu.